Likita, tambaya na yau shine ina son ka faɗa min a taƙaice shi ciwon jeji na mama menene shi? Na gode. Daman tambayin naki ya zo daidai da yadda na tsaro abubuwan da za mu yi. Na tsara abubuwan akan zan kawo miki shin yaya ciwon mama, wato ciwon jeji na mama yake, sannan menene yake kawo ciwon jeji na mama, sannan menene kuma ko suwaye, waɗanne mata ne suke samun ciwon jeji na mama, sannan kuma mene alamomin ciwon jeji na mama. Abu na ƙarshe da zan kawo miki shine waɗanne hanyoyi za a bi a magance ciwon jeji na mama, sannan me ya kamata mace ta yi domin ta kare kanta daga ciwon jeji na mama. Saboda haka zan fara miki da a taƙaice menene ciwon jeji na mama. Idan kika lura a nan gurin, a wannan shine kamar a ce mama na mace kenan wannan. To a wannan guri kamar yadda yake a jikin mace haka, idan ya kasance a cikinsa, idan muka tashi misali da a ce mu cire wannan, ita ce skin ta ciki ko kuma da fata da ke wurin, sai muka ce bari mu cire ta misali, sai muka ce to wannan shine kamar a waɗannan wasu abubuwa waɗanda Allah Subhanahu Ta'ala ya halitta a jikin mace, wanda a cikinsu ne ake madara wadda take ake shayar da jarirai da duk ni'imar da ke cikinta, wadda albarka da kuma rahma da duk sauransu da yaro yake samu. Idan ya kasance wannan wurare, kina gani ba, wannan wuri da ke gani, idan ya kasance a nan wurin an samu ala wannan cells din ko abubuwa da suka harhaɗu suka yi wannan abin, sai su kasance suna yin wani, suna samar da wani abu, ko girman su, yawan da suke, adadin su yana ta karuwa ya wuce adadi, ko kuma yanayin yadda suka kasance suna abu daidai sai su kasance suna abubuwan ba daidai ba, to sai kasance an samu matsala. A ƙarshe wani lokacin sai kiga a yakon daga cikin ƙarshen suna kamar pipe din wannan guri, idan kowanne zai fitar da madara, da ƙarshe zai kasance ma sun kasance suna fitar da jini daga ciki. To wannan shine yake kawowa sai a ce mace ta samu ciwon jeji na nono. Amma idan ya kasance sun dan bubbuɗa ne, misali wannan sun kumbura, sai a ce ectasia. Misali idan ya kasance wannan sun gurare sun dan buɗa ne, wato wannan kamar nan a ce ya dan girma ya buɗa, wannan ya buɗa, sun bubbuɗa, sai a ce musu ectasia. Shi ma kan zo da jini. To yadda za a bambance shi shi ne akwai abubuwa da dama da za a yi. Misali a ce an yi ultrasound scanning kenan da ake idan mace tana ƙasa da shekara 35, to bai dace ba a yi mata wani abu in ba ultrasound ba. Sannan sai sauran wasu abubuwa idan an ga akwai matsala a ciki. Abu na gaba da za a idan mace kuma ta wuce irin shekara 40, 35 zuwa 40, 50 sama, sai mata kamar mammogram ko mammography haka. Shi kuma wani abu ne da ake amfani da shi, mashin, sai a dora, sai a sa ciki. Zamu nuna da ake amfani da shi ta yadda za a haska gani idan akwai ciwon jeji a ciki. To wannan shine a taƙaice yadda ciwon jeji ke faruwa a mama, sannan kuma da yadda yake. Ban sani ba ko kina da tambaya. Eh likita, ina da tambaya. Tambaya na, to yanzu ai da wannan wurin yake, yanzu ta yaya za a ce daga nan gurin wai sai a ce wai har ya je cikin hanta ko cikin huhu? Gaskiya abin yana bani mamaki, ni fa ganin da ke kamar ma abin ba zai yi ba. Eh, gaskiya kina da gaskiya, amma kamar baki da gaskiya. Da yake abu ne na ilimi, bara ne miki bayani dalla dalla suke ga yadda abin ke faruwa. Kamar yadda ya fara girma a cikin, misali yana girma a ciki tun ba a san da shi a ciki ba, to sai kasance ya farfasa kamar jijiyoyi ko kuma hanyoyin da suke producing ko suke yin wannan madara. Daga ƙarshe sai kasance ya ma fita waje, ya shiga cikin kamar kitse da ke cikin wurin, kamar irin waɗannan kitsen kenan. Daga ƙarshe sai ya fita, sai ya shiga cikin hanyoyin jini, sai ya cikin zuciya, daga nan sai a harba ya cikin sassa na jiki gaba ɗaya, cikin sassa kamar ƙwaƙwalwa, kamar hanta, kamar kashi da sauransu, wanda ƙarshe sai sanadin mace ta rasa ranta, especially idan mace bata fahimci yadda za ta na dubawa ba duk ƙarshen wata bayan ta gama jinin al'ada, kamar yadda muka kawo wannan bidiyo tamu inda muke bayanin hanyoyin da mace za ta bi domin fahimta, domin duba mama a kowane wata. To wannan yasa za ki ga wasu matan sukan zo asibiti, da ƙarshe zai kasance kamar misali ciwon nasu ya riga ya yi nisa, wanda wasu su ba da ƙarshe sai su rasa rayukansu. Wannan shine ƙarshen wannan lokaci. Ina son ki zo satin sama da wuri saboda mu sake da wanda muke bayani akan wata mace, waɗanne irin mata ne suke samun ciwon jeji. Shin akwai macen da ba ta iya samun ciwon jeji, ko kowace mace ma ta iya samun ciwon jeji? Sannan waɗanne mata ne suka fi kamuwa da ciwon jeji? Allah ya kai mu satin sama.